Tambaya shine, daga wata nawa ne idan yaro ya rasu ya halatta a mar sallah? Idan, afuwan, idan yaro ya aka haife shi sai ya zo ya yi kuka yana fitowa, akwai sallah ko babu? A magana mafi inganci akwai sallah, balma wasu malamai da yawa sun ce ijma'i ne ce za a yi sallah. To amma wanda aka haifa amma bai yi kuka ba, halittarsa ta cika, za a yi sallah ko ba za a yi ba? Kauli rajihi, za a mar sallah. Iya da muhimmanci mu duba littafin Ibnu Qudama rahmatullahi alai, Al-Mughni, mujalladi na 2, namba na 328, yayi magana mai muhimmanci na cewa wanda aka haife shi yayi iso yayi kuka, na farko za a wanke shi, na biyu za a masa likkafani, na uku za a sallace shi, na huɗu za a kai shi makabarta, na biyar za a raɗa mar suna. Ko da yana zuwa, in aka haife shi ya zo ba rai amma halittarsa ta cika, na farko, na'am, za a raɗa mar suna, na biyu za a wanke shi, na uku za a sallace shi, na huɗu za a sa mar likkafani, na biyar za a kai shi makabarta. Idan yaro ya kai wata 4 halitta ta cika, a wannan littafi mujalladi na 2 shafi 328 zuwa 229 ya ce in ya kai wata 4, a magana mafi inganci duka wannan za a masa, za a samar suna, za a wanke shi in wankuwan mai yiwa ne, in ba zai ba a zuba ruwa a kansa, za a sa shi a likkafani, sannan na huɗu za a kai shi makabarta abun ne, na biyar za a mar sallah, na shi za a kai shi makabarta abun ne. Inda aka yi sauƙi shine wanda ya zama an yi barinsa ko an fara halittan amma bai kai 120 days ba, kwana 120. Don matakan halittan ai uku ne, kamar da ya ce cikin hadithi na huɗu a cikin Arba'una Hadith na Ibn Umar, 40 yauman kwa dugon ruwan halittan uwa da uba, na biyu dugon, na uku tsoka. To daga tsokan ake hura rai. To in ya kai 120 days, hadisi na Ibn Mas'ud radiyallahu anhu bai da cewa ana hura rai. To sai ce in bai kai haka ba, babu sa suna a kansa, babu yin sallah, babu, amma za a sa likafani a ji abun ne shi, za a iya sa shi a likafani a ji abun ne shi. Wannan shine magana mafi inganci. To kaddara wajen sanya suna ya kai wata 4 kwana 120, sai aka ga halittan ta fito, amma an gagara gane cewa halittar namiji ne ko mace. Min babil misal, yaya za a yi? Malamai suka ce a nan sai a duba sunan da yake ya halatta a sa wa namiji, ya halatta a sa wa mace. Ai akwai sunaye unisex, akwai multisex sunaye. Wanne ne kamar sunan da ya halatta a sa wa namiji, a sa wa mace? A al'ada, wannan ya ce Gambo, a al'ada ana iya yi haka ne, amma a sunan Larabawa kamar Salama ya halatta a sa namiji da mace, kaman Katada ya halatta namiji da mace, kaman Talha ya halatta a sa wa namiji da mace, kaman Sa'ada ya halatta namiji da mace, kaman Utuba ya halatta namiji da mace, kaman Hindu ya halatta namiji da mace. A ka'ida na ina magana shari'a ne, ba a kalca ba, a shari'a ya halatta. Amma a kiyaye, ba na ce kuma za a haifa maka da kawai sai ka je ka ce sunansa Sa'adatu. Ka san mutanenmu da iya rikici, wani bai so ya ga an zauna lafiya, so daga ya samu any opportunity to na za a yi akika. Wannan na ƙetare, za a yi akika, sai dai bai zama wajibin babu hali, ana iya yin yanka, akika akwai a ciki. Ibnu Umar dan akwai yassa da ta haifi ɗa bai wuce wata 4 ba, amma ya mar sallah, duk wannan abubuwan ya yi su. Ana akika, ana yin wannan. Shi yasa a da yawanci akwai kuskure da ake wai in aka haifi yaro ya zo ba rai sai a ce babu suna. Ana sa suna, sai a yi takwarance a ce aikin san ba baba ta haihuwa tsakanin Ɗanladi da Idi, ai akwai wani me sunansa babu suna. Ai ba haka ake ba, sai a sa suna. A ka'ida ana sawa, dan da sunan za a kira shi a filin kiyama. Bai dace ka bar ɗanka a tashi a filin kiyama a rasa sunansa ba. Sai ka samar suna mai kyau, akalla da shi mala'iku za su riƙa kiransa tun a yanzu yana barzaku, da sunan za a riƙa addressing ɗinsa. Amma an ka ƙi sawa, to ka bai sai a ta canke canke, baka sa masa suna ba, kuma kai ne uba, kuma haƙƙin a kanka ne. To a birnin ma ana iya wannan kuskure, ba sai a ƙauye ba. Sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye ko In akwai wanda aka haifa a baya, ko da wasu abubuwa ba za su yi ba, akalla sai ka koma tsakanin wane da wancan an haifi da ya ma yi kuka ya koma, to sai a samar suna. Misali, an sa masa Abdulsalam, Abdulmu'min, Abdulmuhaimin. So the time da kake magana kowa sani, sai a kira shi da sunansa. A can barzaku da sunansa zai aiki, a lahira da sunansa zai aiki. Don daga ya kai wannan gaba din, to yana ya shiga cikin category ɗan adam ne. Ai kaman gina gida ne. Duk mutumin da ya gina gidansa sai rufin ya sa ƙofa, daga ranar ba a ce a fili, sai a ce me? Gida. Ba a yi floor ba, ba a ja wuta ba, ba a yi plaster ba, ba a yi ceiling ba, amma duk da haka sunansa gida. Kammala ne ba a yi ba, amma sunansa gida ne. So ko da ɗanka bai zama cikakken mutum ba, ya riga zama dai ɗan adam a yanzu. Don haka yana da wasu haƙƙoƙi da yake da kyau a kiyaye masa. Mafhum? Tayyib. Allahumma saqqil bihi mawazinahuma. Allah.